Maganganun daga ina suka fito. In aka gaya maka magana kullum, ko ta zargi ko ta kushewa, a lokacin da kake akan gaskiya ko kake akan daidai, to ba zafin abin da aka faɗa zaka fara ji ba, ka lura da masdarkin abin da aka faɗan daga ina ne, daga wajen waye. Idan ka gano cewan wannan maganan ta fito ne daga wajen wato mutumin da yake da ƙaramar ƙwaƙwalwa, ko kuma yake da ƙarancin tunani, ko yake da wauta a cikin ɗabi'unsa ko halayensa, to bai kamata wannan maganan ta dame ka ba, bai kamata wannan maganan ta maka ciwo ba. Don in har ka ɗauki maganar da zafi, ka ba shi wancan wawan ƙima kenan, wancan wawan ka ba sa ƙima kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki shi ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai, kar ku damu da abin da za ku ji daga bakin waɗannan wawayen, domin shi mai hankali baya damuwa da in an masa i'tiradi, balle in wanda ya masa wannan i'tiradin wawa ne. Sannan haka baya ba wannan abin wani matsayi a cikin kwakwalwarsa ko tunaninsa. She wannan aya ta nuni akan cewan ba wanda yake bijirowa yayi i'tiradi akan hukuncin Allah madaukakin sarki, malamai suka ce illa safihun, cewawa. Daga cikin wawayen ma jahili kuma mai taurin kai, mai kiyayya da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma shiryayye, mumini mai hankali, duk lokacin da ya ci karo da wani hukunci na Allah ko wata shari'a daga cikin hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki, yana karɓan wannan hukunci ne bil qabuli wal inqiyad, tare da karɓa da kuma miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda a cikin wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya dacewa ga mumini namiji haka da mumina mace, idan Allah da manzon shi suka yanke wani hukunci, ya zamo suna da ko yana da ko tana da wani zaɓi daga cikin al'amuransu, illa su miƙa wuya ga hukuncin Allah da kuma shari'arsa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, shine Allah, ba za su zamo cikakkun muminai ba ce lokacin da suka hukumtar da kai cikin duk abin da zai shiga a tsakankaninsu, duk wani abin da zai ratsa tsakaninsu na husuma ko rashin daidaito ko rashin fahimta, to ba za su zama muminai ba sai sun mayar da kai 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 ne alƙalinsu ya Rasulullah. Da yake kai kuma in za ka yi alƙalancin ba kana yi ba ne bisa son rai, a'a, za ka yi hukuncin ne da abin da kai ma Allah ya saukan maka. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabi hukunci, ya umurni cewar in za ka yi musu hukunci, to ka yi musu hukunci da abin da Allah ya sauka. To dukkan mumini ya san idan hukunci ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da dalili qati'i, dalili yankakke, ya san ba abin da yake wajibi a kansa a matsayinsa na mumini face ya miƙa wuya tare da yin da'a. Shi yasa Allah ya ce a ƙarshe, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Bayan ka yanke musu hukunci, kai ma da abin da Allah ya saukan maka, sannan ba za su samu wani kunci ko takura a cikin zukatansu game da abin da ka yanke na hukunci ba. Wa yusallimu taslima, she su miƙa wuya tare da yin da'a da kuma biyayya. Haka Allah yake cewa duka karfafawa ga wannan magana na cewar ba wanda yake i'tiradi wa hukuncin Allah ko shari'ar Allah shewawa, amma shi mumini mai hankali miƙa wuya yake yi tare da yin da'a. Allah madaukakin sarki ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na.
Allah ya ce ku sani zancen muminai, ai abin da ke fitowa bakunan muminai, idza du'u ila Allah wa rasulih, a duk lokacin da aka kira su zuwa ga Allah, ai zuwa ga bin maganar Allah da hukuncinsa, wa rasulihi, da kuma bin maganganun manzon Allah da kuma shari'ar da ya zo da ita, to ba abin da ke fitowa bakin muminai in aka kira su li yahkuma bainahum, saboda Allah da manzon shi su yi hukunci a tsakankanin su, an yaqulu sami'na wa ata'na, sai dai su ce kawai mun yi imani, mun ji kuma mun yi biyayya. Kun ga ai wannan shi ya jefa Bishir a cikin munafinci ko? A lokacin da Allah ya saukar da ayar tsakanin husumar shi Bishir da wani Bayahude, Bayahudan ya kawo ƙaran shi Bishir a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a kansa ya kira shi taghut, ya kira sa gunki. A lokacin da shi Bishir ya so ya kai ƙarar, a Bayahudan ya so ya kai ƙaran Bishir saboda alhakin da yake bin sa, shi kuma zan ku zan kai ƙaranka. A lokacin da suka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi yayi aiki da umurnin Allah, yayi musu hukunci da abin da Allah ya saukan masa. Da ya bibiya ce ya ga ashe Bishir ne baya da gaskiya a cikin wannan husumar. Ba Yahudan duk da yana ba Yahude shine mai gaskiya, shine mai haƙƙi akan Bishir. Shi ya ce ma Bishir, ka je ka ba wannan ba Yahudan haƙƙinsa. Bayan sun fito daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ce Bishir ya ce shi wannan hukuncin bai yarda da shi ba. Bai yarda da shi ba. Ba Yahudan ya ce to in baka yarda da hukuncin da annabinka yayi ba, wajen wa za mu je yayi hukunci ka yarda? Yace bal natahakam ila Umar Ibn al-Khattab. Yace mu je wajen Umar dan Khattab ya sake mana sabon hukunci. Idan mutum baya da gaskiya kuma baya son gaskiya, duk yanda za a bashi nassi a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, ba zai gamsu ba sai lokacin da aka yi masa hukunci da abin da ransa yake so, sannan ya yadda. A lokacin da suka zo wurin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, to kun san dama ƙa'ida na alƙalanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa law yu'tan nasa bi da'wahum, da ana baiwa mutane haƙƙi kawai in sun kai ƙara ba tare da bincike ba, ba tare da neman dalilai ba, ya ce ladda'a rijalun amwal qaumin wa dima'ahum, da waɗansu mutane sun je sun kai ƙara don a ƙwace dukiyar wasu ko kuma a zubar da jinin wasu saboda su. Sai ya ce lakinil bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Sai dai in aka zo shari'a wajen alƙali, to wanda ya ka ƙara shi ke bayani ya ba da hujjojinsa akan abin da yake tuhuman wanda yake ƙara. Shi kuma wanda ake ƙaran in bai yadda da hujjoji da dalilan da mai ƙara ya bayar ba, sai a bashi rantsuwa. To shi yasa da aka zo gaban Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kenan tsakanin Bishir da wannan Bayahudin wa ya kamata ya fara magana? Bayahudin ya kamata ya fara magana tunda shine mai ƙara. Don haka shi ya ce kana baini wa baina hadha khusumatun fatahakamna ila Muhammadin faqada li alayhi wa lam yarda biqada'ihi wa za'ama annahu yukhasimuni ilayk. Yace wannan dan uwanku ne musulmi, khusuma ta shiga tsakanin ni da shi, muka je ƙara da hukunci wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu ya man hukunci kuma ya man gaskiya a kansa. Yanzu da muka fito wa lam yarda bi qada'ihi, she bai yarda da hukuncin da Annabi Muhammadu ya yanke ba. Yace mu dawo wajenka saboda yana zaton in mun zo a wajenka zai samu gaskiya a kaina. Umar ya juya zuwa ga Bashir ya ce to kai kaji abin da ya ce? Yace eh. Yace to ya lamarin yake, haka ne? Bashir ya ce eh haka ne, amma ba Yahude ne. Ina abin da yake so a nan Umar da shi su gama kai ce a danne ma wannan ba Yahudan haƙƙinsa don yana ba Yahudi. Abin da ya jahilta shine shi kuma musulunci addini ne na me?
Addini ne na daidaito da kuma adalci, kamar yadda zamu gani a ayar gaba da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Al'ummar Annabi Muhammad al'umma ne adila. A lokacin da ya tabbatar wa Sayyidina Umar gaskiyar abin da shi ba Yahudin ya faɗa, sai Sayyidina Umar ya ce to makanakuma hatta akhruja ilaykuma, ku zauna a wajen ku, kar ku motsa. Eh, zan shiga gida in shirya, sai in fito shi in muku hukunci. Irin ka zo ka samu liman da yar ciki ko ba hula, ka zo kai tambaya ko ka ƙara, shi ce to bari in shiga in ɗan kintsa. Sayyidina Umar lokacin da ya shiga, shi ya ɗau takobinsa shi ya rataya. Yana fitowa kawai shi ya ɗora shi akan munafiqin, shi ya ce ma Bayahude, ta shika tafiyarka, hakaza aqdi fi man lam yarda bi qada'i Allahi wa rasuli. Duk wanda Allah da manzon shi suka yi hukunci, bayan Allah ya ce wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ce Allah da manzo su yanke wa mumini hukunci ya ce bai yarda ba, ce ya zo wajena, to ni wani hukunci zan yi wanda ya fi na Allah da na manzansa? Duk wanda Allah da manzansa suka yi masa hukunci ya ce bai yarda ba, in ya zo wajena, to ni ga nawa hukuncin da na iya. Ko a ganin ku yanzu wannan ba Yahudin shi je ya ci gaba da zama ba Yahude bayan an masa wannan insafi? To musulunci kenan. To shi yasa ba wanda yake gittawa hukuncin Allah da shari'ar Allah cewawa kuma mai ƙarancin hankali. Amma dalilin waɗannan ayoyin duka da muka karanta, mai imani mai hankali baya ƙalubalantar ayoyin Allah da komai face da sauraro da kuma yin da'a. To a cikin faɗan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce sayaqulu sufaha'u, da sannu wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wannan wato baya wadatarwa daga raddi akan wannan maganan nasu da kuma rashin kula da su. Sai da shi Allah madaukakin sarki bai barin irin wannan shubha ba tare da ya gusar da ita da wani hujja ko wani dalili ba, ko kuma ya kwaye shubhar ga masu hankali saboda su gano irin abin da wawaye suke a kai, don kar a bar mutane a cikin duhu. Ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi ƙul, ka gaya musu ka ce lillahi al-mashriqu wal maghrib. Ai abin da ba ku sani ba, jihar inda Baitul Maqdis yake da jihar inda Ka'aban take duka gaba ɗaya mallakan waye? Mallakan Allah ne. Yanzu idan ka zo ɗakin mace, ɗakin amarya, ran da aka kawo ta, ta ajiye gadonta a wannan ɓarin, ta ajiye kwabanta a wannan ɓarin, ta ajiye kujerunta a nan, she ka bar gidan nata bayan shekaru ka dawo, she ka tar da gadon da yake a dama an mayar da shi hagu, kujerun da suke a hagu an dawo da su dama. Yau me abin zargi a nan? Ɗakin nawaye? Ɗakinta ne. In ta canza tsarin ɗakinta a duk lokacin da ta ga dama, wanda ba ya da ko shibir a cikin wannan ɗakin nata yana da ta faɗa aji ko ya zarge ta akan cewa don me ta yi haka? To mafudar rana da mafaɗanta duka na Allah ne. Masallatayyan guda biyu na Baitul Maqdis da na Ka'aban kuma duka mallakan Allah ne. Sannan bayin da aka shar'anta ma farko su kalli Baitul Maqdis, daga baya aka juyar da su zuwa ga fuskantar Ka'aba, su ma bayin Allah ne. To ku wawayen Yahudu da Nasara da kuma wawayen mushrikai, to me naku a cikin kayan Allah? Me naku a cikin kayan Allah? Shi yasa shi Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, ai a matsayin yin raddi akan wannan maganan na wautan nasu, cewa lillahi al-mashriqu wal maghrib, mafudar rana da mafaɗar rana duka da Allah ne.
Kuma yahdi man yasha'u, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Ashe kuwa idan mahudar rana da mafaɗanta dukkan su baki ɗaya, gabas da yamma, mallakan Allah ne, ashe babu wata jiha daga cikin jihohi wadda take wajen mulkin Allah, ma'ana wadda ta fita daga cikin mulkin Allah da Allah bai iya tasarrufi a cikinta, ko ba zai iya umurtan bayinsa da abin da ya ga dama a cikinta ba. Amma duk da wannan, Allah shi yake shiryar da wanda yake so zuwa ga fahimtar kuma abin da yake son a fahimta. Kuma haka Allah shi yake batar da wanda ya ga dama ga abin da yake so bayansa su fahimta, amma shi kwakwalwarsa ta toshe, ya kasa gane abin da Allah yake so bayi su fahimta. Shi Allah ya ce:
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Shi Allah ya ce: wa kadhalika ja'alnakum, kamar haka ne muka sanya ku, ummatan wasatan, ku al'umar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya yi ku al'umma ce ku adlan wa khiyaran, al'umma adila khilatun tahta al-khatar. In aka ce ma abu yana tsakiya, kenan duk abin da ba shi ba gefe ne yake. Shi kuma duk abin da yake gefe to yana ƙarƙashin hatsari. Yanzu ku dubi wannan teburin, da abin da yake tsakiyar teburin da wanda yake gefen dama ko gefen hagu, wanne yafi aminci? A saboda wanda yake gefe yana kan hatsari don zai iya faɗuwa, ko ba haka ba ne? Amma wanda yake a tsakiya yafi zaunuwa kuma yafi aminci. To wannan shine matsayin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsakankanin sauran al'ummomi. Yasa Allah ce: wa kazalika ja'alnakum, kamar haka ne muka sanya ku, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato kuka zama ummatan wasatan, al'umma adila kuma zababbiya. Adila, zababbiya a cikin me da me? Allah madaukakin sarki ya sanya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'umma ce wasatan cikin dukkan al'amuran addini. Na farko tukuna, tun daga shari'a, ko mu ce aqida, aqida na musulunci, aqida ce mai wasatiyya. Al'ummar musulmi, aqidar da Allah ya dora su akai aqida ce wasatiyya, a tsakankanin wato firaqil umma, a tsakankanin waɗanda suka wuce iyaka da waɗanda suka yi jafa'i. A cikin komai in ka dubi ka auna al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaka ga Allah ya yi su su al'umma ce tsaka-tsaka, wanda babu guluwi, ƙetare iyaka a cikin al'amuransu, babu mummunan sakaci wanda har zai iya yin tasiri akan addininsu ko kuma imaninsu. Ka je cikin babin aqaid ka gani, cikin komai zaka ga al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al'umma ce matsakaiciya. A inda wa'yansu suka ce babu, da inda wa'yansu suka ce akwai, ko da inda wa'yansu suka ƙetare iyaka, da inda wa'yansu suka yi sakaci, a ko'ina za ka samu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al'umma ce adila a tsakiya. Na farko, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wasatan fil anbiya'i, al'umma ce matsakaiciya, daidaitacciya a tsakankanin wato cikin al'umma, fil anbiya'i, a cikin imani da annabawan Allah madaukakin sarki.
Tsakanin waɗanda suka ƙetare iyaka, suka yi huluwi akan annabawa da manzanni kamar Nasara, da kuma waɗanda suka yi jafa'i, wauta, suka tauye haƙƙin annabawa da manzanni kamar Yahudawa. Domin su al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba su yi Zaɓi Sonka ba daga cikin annabawan Allah da manzanni ta hanyar da suke yin imani da sashi su kafirce da sashi, ko kuma su kafirce da duka su yi imani da nasu wanda aka aiko musu kaɗai. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi imani da dukkan annabawan Allah da kuma dukkan manzannin Allah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Haka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce daidaitacciya a cikin wato shari'ar Allah maɗaukakin sarki, wanda babu tsanantawa a ciki kamar irin yadda Yahudu suka tsananta a cikin shari'arsu. Haka babu sakaci a ciki kamar irin yadda Nasara suka yi sakaci wato a cikin shari'arsu. Haka na uku, a cikin babin tsahara, babin tsarki, nan ma in ka zo za ka samu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'umma ce daidaitacciya a cikin tsarki da kuma ma mata'im, ma'ana abubuwan ci da sha da Allah maɗaukakin sarki ya halitta musu. Ba su zamo kaman Yahudawa ba, waɗanda sallah ma ba ta inganta a gare su she a cikin ma'abidkinsu da kuma kana'iskinsu. In ba a cikin wuraren ibadansu ba da coci-cocinsu, in suka yi sallah a gida ko a wani wuri da ba cocinsu ba, sallarsu ba ta inganta, saboda tsanani da suka sa a cikin addininsu. Sannan abu na biyu, a babin tsahara, Yahudu ruwa ba sa tsarkake su in sun yi najasa. In sun yi najasa, kamar yadda kai a yau al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau in kai bawali ko kuma ka dawo daga magewayi bayan ka kammala biyan buƙata, kaga sai ka samu ruwa masu tsarki ka yi tsarki da su, ko in ma ka rasa ruwan sai ka yi istijmari, ya isan maka. Saboda me? Saboda sauƙin da ke cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma su Yahudu ruwa ba sa tsarkake su daga najasa. Bayan wannan kuma Allah ya haramta musu dukkan ababe masu daɗi saboda yi musu uquba akan irin saɓon da suka yi ma Allah da kuma ƙaryata annabawan Allah da suka yi. Wanda halitta ababe daɗaɗa na daga cikin tukuicin da Allah yake ma bayinsa. To su Yahudu sai Allah ya musu uquba ta hanyar haramta musu ababe daɗaɗa da suke ganin wasu al'ummomi na ci suna jin daɗi, to su sai aka haramta musu da yawa daga ciki. Haka musulmi ba su zamo kamar Nasara ba, wa'anda su kuma saboda tsananin sakaci da tahawuni game da al'amarin shari'a, su babu ma najasa cikin addininsu. Ba najasa cikin addininsu. A addinin Nasara in kai bawali baka da buƙatar shi ka kama ruwa. A addinin Nasara in ka dawo daga ban haya baka da buƙatar shi ka yi tsarki. Shi yasa kake ganin mafiya yawancin Nasara suna fama da ciwon basir. Yawancin Nasara suna fama da ciwon dubura saboda rashin tsarki. Wannan mahallin da ake biyan wannan buƙata wuri ne da yake bukatan tsarki. Saboda me? Saboda abin da yake fita daga wannan wajen najasa ne da kuma datti. To in baya samun tsarkakewa, a kwana a tashi, a kwana a tashi, wannan wajen zai yi mai zai yi infecte da wasu bacteria waɗanda za su jama mutum waɗansu curuta waɗanda za su iya cutar da shi a wannan wajen. To duk ci gaban Nasara da suke ganin sun ci gaba, amma a wannan wajen, shi yasa zaka ga Nasara a zahirinsa yana kyalkyali, yana walƙiya, ya sa kaya masu kyau da sauransu, amma ba can ƙasan ba kyau. Eh, can ƙasan ba kyau. Eh, saboda ba tsarki, saboda dauɗa. Kuma wannan ukuba ne da Allah madaukakin sarki ya yi musu. Sannan haka Nasara la yuharrimuna shay'an, ba wani abin da suke haramtarwa a cikin addinin Nasara. Babu haramun, babu haramun shi abin da yake gyara rayukansu. In na abinci ne, shi dai in ransu baya so, ba zancen halal ne ko haram ba. In na aiki ne, shi dai abin da su ba sa da buƙata. Amma in dai abin da suke da buƙata ne, to ba zancen neman halacci ko haramci, komai halal ne a wajensu. Abahu ma dabba wa daraja, komai sun halitta, komai halal ne a wajen Nasara. To shi Allah ya sanya al'ummar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajen tsarki, tsarkin mu shine mafi kammala a cikin dukkan tsarki. Shari'ar mu ita ce shari'a mafi kammala a cikin dukkan shari'o'i. Kuma Allah madaukakin sarki ya halitta mana at-tayyibat min al-mata'im wal masharib wal malabis wal manakih, dukkan dangin abubuwan da ɗan adam yake buƙata don rayuwa, ababen ci, ababen sha, sutura na sawa, aure. In kuka lura cikin komai ce Allah ya halitta ma musulmai daɗaɗa daga ciki. Ya halitta wa musulmi daɗaɗa daga ciki. Sannan wa harrama alaihim al-khaba'ith, dukkan dangin abubuwan da Allah ya haramta ma al'ummar musulmi, in ka je ka sa nazari sosai akan wannan abin, ce ka gano cutar wadda ta sa Allah ya haramta ma musulmi wannan abu. Ka duba ka gani, ba abin da Allah zai haramta ma musulmi alhali wannan abin mai daɗi ne kuma wanda ɗan adam yake buƙatansa don amfana. Duk abin da kaga, ku dubi mushe da Allah ya haramta, ku dubi jini da Allah ya haramta, ku dubi naman alade da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya hana daga dangin abin da ake ci ko ake sha, sai kun gano akwai cutarwa tare da shi. Haka duk abin da Allah ya haramta wa musulmi daga dangi na sutura, za ku ga cewar babu kamala da mutunci a ciki. Haka duk abin da Allah ya haramta wa musulmi daga cikin ababen da ya kamata a aura, sai kun gano cewar akwai cuta a ciki. To wannan al'umma, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce take da addini mafi kammala. Haka daga cikin ɗabi'u da halaye, ita ce take da ɗabi'u mafi ɗaukaka, mafi daraja. Haka wa minal a'mali afdaluha. Haka daga cikin ayyuka, Allah ya baiwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mafi falala, mafi daraja. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa min ilmi, daga ilimi da haƙuri da adalci da kyautatawa, irin kyautar da bai taɓa baiwa wata al'umma da ba ita ba. Wannan shine yasa she al'ummar suka zamanto ummatan wasatan, al'umma daidaitacciya, ai cikakku, daidaitattu. Kuma Allah ya yi wannan ne ya ce litakunu shuhada a alan nasi. Ai kana iya tambaya ka ce, ah, wai menene dalilin a jera wa musulmi dukan waɗannan fada'il kin? Shi Allah ya baka amsa. Ya ce na yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duka wannan, ko ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na muku dukkan wannan, na bambamce ku da waɗannan mumayyizatikin, Litakunu shuhada'a 'alan nas, saboda ku zamanto ai masu shaida a tsakankanin mutane a dalilin adalcin naku, a dalilin hukuncinku da kuke yi da adalci, wanda kuke yin hukunci da shi akan mutane da kuma sauran mabiya addinai daban-daban. Wanda wannan wata miza ce Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su suna yin hukunci akan kowace al'umma, amma su la yahkumu alaihim ghairuhum. Su babu wata al'umma da ba su ba da za ta yi hukunci a kansu ko a gobe kiyama ne, babu. Wannan wani particularity ne wanda Allah ya yi wa al'ummar Annabi kaɗai, wanda kuma wajibi ne akan mu mu zamanto masu godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima. To, in wani ya iya ya tambaya akan wannan mas'ala ya ce, "Ah, to kun ce Allah ya ce ya sanya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zama al'umma madaidaiciya adila, kuma don su zamo masu ba da shaida akan mutane. To, ta yaya za a yi a karɓi hukuncinsu akan wasu, alhali kuma kowane masu husuma guda biyu, mutum guda biyu da suke husuma ko kuma suke jayayya a tsakankaninsu, ba a karɓan shaidan ɗayansu akan ɗaya? Idan mutum biyu suka zo gaban alƙali, su biyu suna husuma, to alƙali baya karɓan shaidan ɗaya akan ɗaya. To ta yaya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su yi shaida akan Yahudawa, ko za su yi shaida akan Nasara, ko za su yi shaida akan mushrikai, alhali kuma abokanan husumansu ne a nan duniya? Ta yaya za su yi su ba da shaida a kansu? Malamai shi suka ce innama lam yaqbal qawlu ahadin min al-muhtasimain liwujudi at-tuhuma. Abinda yasa ba a karɓan shaidan ɗaya daga cikin masu husuma guda biyu, saboda in akwai tuhuma ne. In akwai tuhuma a tsakankanin su masu husuman guda biyu, to a lokacin ne ake cewa ba a karɓan shaidan abokin husuma saboda tuhuman da ke kansa. Amma idan aka kore ita wannan tuhuma, to me yake maye gurbinta? A ɗalibai, in aka kore tuhuma, me yake maye gurbin tuhuma? Al'adala. Adalci zai maye gurbin tuhuma. Idan kuwa adala ta tabbata bayan kore tuhuma, to ana karɓan shaidan adali ko ba a karɓa? Ana karɓan shaidan adali. Haka wannan shine amsan tambayan wanda zai ce ta yaya za a sanya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su zama masu bayar da shaida akan sauran al'umomi, alhali abokanan husumansu ne. To bayan kun ba da shaida akan sauran al'umomi, sai Allah ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ko kuma she manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zamanto mai ba da shaida akan ku. To yana daga cikin shaidar wannan al'umma da za ta yi akan sauran al'ummomi shine idan alƙiyama ta tashi, Allah ya tambayi manzannin da ya aika akan isar da manzancin da ya aike su da shi. Haka ya tambayi al'ummomin da aka aika ma manzanni, su ma suka ƙaryata waɗannan manzannin. She su al'ummomin suka yi inkari cewar annabawa sun isar musu da manzanci kamar yadda Allah ya aike su da shi. To nan ne annabawan za su nemi shaidar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan al'ummominsu. Muna fahimta? Misali, Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni, wanda Allah ya ce ya zauna a cikin al'ummarsa shekara 1050 yana kiransu zuwa ga tauhidi. Amma gobe kiyama A lokacin da Allah zai tambayi Annabi Nuhu alaihi salam, yaya manzancin da muka aike ka da shi, ka isar wa al'umarka? Annabi Nuhu zai tabbatar ya isar. Amma duk da waɗannan shekarun na 50,000 da Annabi Nuhu ya yana musu wa'azi, za su yi musu gaban Allah su ce ba a yi haka ba. Za su yi musu su ce ba a yi haka ba. Mafita ga Annabi Nuhu a cikin wannan halin shine ya ce ga al'ummar Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallama su ne shaidana, saboda sun karanta kai Allah ka ba su tarihi na da abin da ya faru tsakanina da al'ummar da ka aike ni a wajensu a cikin littafinka Alƙur'ani, kuma sun karanta. Mu kuma muna da shaida ko ba mu da shi? Muna da shaidu. Ga Suratul Nuh, sai mu zo mu sauke ta. Ko ba ka ba? Eh, sai mu sauke Suratul Nuh. Ga su irin su walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Amma ƙarshe Allah ya ce me? Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Kaga ba za ka kafa shaida a gaban Allah kuma da maganar Allah a ƙarshe kuma ka zama maƙaryaci ba, ba zai yi ba. To shine Allah yake cewa wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Malamai suka ce na daga cikin shaidar da annabi zai yi akan ku ko kuma dukkan ayyukan da kuka yi. Shi yasa a nan a duniya Allah ya umurce ku da yin kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin komai na addini. Cikin komai na addini ku sanya manzon Allah shine qudwa, shine misali a gare ku. Dalili, saboda in kun tashi gobe kiyama ba wani aikin ku da zai samu karbuwa a gaban Allah shi ya samu shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba Allah ya tabbatar mana ba a cikin Alƙur'ani cewar akwai waɗansu mutane da annabi da kansa zai ce wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ku duba, al'umarsa ce, amma shi da kansa zai musu shaida ya ce ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi, ai wasu daga cikin al'ummata sun riƙe wannan alƙur'anin, littafin da ka aiko ni da shi, abin ƙauracewa. To waɗanda su kuma suka riƙe shi fa, suka yi aiki da shi. In Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa waɗanda suka ƙaurace masa shaida da sun ƙaurace masa, to waɗanda suka yi riko da shi sun fi cancanta da shaidar ko ba su cancanta ba? Sun fi cancanta da shaidar. Don haka in kana so ka samu shaidar manzon Allah ta kirki, to ka zama mabiyi a gare shi, ka zama mai kwaikwayo da sunnarsa. Akasin wannan yana nuna mana cewa in ka bijirewa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka bi ta wani, ko ka jingine kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai kwaikwayo da wani, ko baka sanya Annabi hakimi jagora a cikin al'amuranka ba, ka sa wani, to gobe kiyama shi Allah ya barka da wani nan, shi kam Annabi bai da komai ta cewa akan ka. Ko ka buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan halin, Annabi zai ce a'a, ai ba ni ne jagoranka ba a duniya. Ga wanda ka sa a gaba, ga wanda kai kwaikwayo da shi, ga wanda kai ma da'a, ga wanda kai ma biyayya, to haka ka nemo sa ya maka shaida, ba ni ba. In kuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya juya wa mutum baya a ranar tashin alƙiyama, ya shiga uku. Shi sa lafazin dukkan hadisan da suka zo da falaisa minni, misali cikin kwadaitar da matasa game da aure ko da ya ce faman raghiba an sunnati, ya ce falaisa minni. To lafazin falaisa minni, malamai shi suka ce ɗayan uku ne: ko baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan duniya cikin imani, ko baya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar tashin alƙiyama, Ko kuma bayan an kammala hisabi baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. To cikin uku wanne ne na ɗauka? Ba ko ɗaya. Kuma me zai jawo musulmi duka wannan? Bijirewa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan duniya. Ce Allah ce wama ja'alna alqiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah wama kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin-nasi lara'ufur rahim. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wa ma ja'alna alqiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya wannan alƙiblar da da ka kasance a kanta ba, shine na fuskantar Baitul Maqdis farko, don ita kake fuskanta farko kamin ake juyar da kai zuwa ga fuskantar Ka'aba. To waccan alƙiblar da kai fuskanta da kai da sahabbanka a farko shine na Baitul Maqdis, ba mu sanya muku wannan kin ba. Allah ya ce illa lina'lama, ai she saboda mu tabbatar, she saboda mu tabbatar, tabbatarwa wanda ya ta'allaqu bihi thawab wal iqab, ba sanin abin da Allah bai sani ba. Lafazin illa li na'lama ba wai don mu san abin da da ba mu sani ba, she lokacin da muka fuskantar da kai wannan alƙiblan daga baya muka juyar da kai sannan muka sani. A'a, ai she saboda mu ɗora jarrabawa. Saboda al'ibtila malamai suka ce dama iri uku ne ko iri huɗu. Na farko da Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, imma Allah ya jarrabi mutum da alkhairi ko sharri. Na biyu akwai al'ibtila'u bil ma'asi, shine Allah ya jarrabi bawa da sabo, shine ya umurce shi da wani abu don ya ga zai yi biyayya ko kuma zai bijire. Shi ma wannan ibtila'i ne, malamai suka ce wanda kuma akhtar ya fi hatsari fiye da wa'yancan guda biyu. Irin wannan jarrabawan al-ibtila'u bil ma'asi, tunda nan kun ga wata doka ce Allah zai yi umarni da ita, ku yi kaza, kuna tsakiyar yin wannan abin, sai kuma Allah ya ce a'a, ku bari, ku daina yin shi, ku koma yin kaza. Anan ba don Allah bai san komai ba ne, a'a, she don ya tabbatar da daga cikin ku suwaye za su yi imtisali wa wannan dokar ko wannan hukuncin don su samu lada, ko kuma suwaye za su bijire ma wannan umarnin wanda su kuma za su samu zunubi. Kamar yadda Allah ya jarrabi ashabu sabt. Ashabu sabt, ai kun ga kissar su ko? Allah madaukakin sarki ya jarrabe su ne, shi yasa ya ce kazalika nabaluhum bima kanu. Allah ya ce haka muka jarrabe su. Id kanat hitanuhum ta'tihim yawma sabtihim shur'an, wa yabansu da abin da suka zamanto suna yi na sabo. To haka ne irin wannan hukuncin shi ma. Mun sanya wannan alƙibla da muka fuskantar da ku can farko, daga baya muka juyar da ku daga kan wannan alƙiblar zuwa ga fuskantar Ka'aba. Allah ya ce ba mu yi hakan ba illa lina'lama, she saboda mu tabbatar da ilimi wanda yake da alaka da lada da kuma zunubi. Amma in ba saboda wannan ba, shi Allah ai dama masani ne akan dukkan al'amurra tun kamin ma faruwarsu ko kamin samuwan abu, dama Allah ya san da shi. Amma shi dai wannan ilimin da Allah yake cewa illa lina'lama ilmin uquba. Allah ya ce mun yi hakan ne ce saboda mu tabbatar da mimman yattabi'ur rasula, illa lina'lama, ce saboda mu tabbatar da man yattabi'ur rasula, wane ne wanda zai bi manzo cikin abin da muka umarci manzo da shi. Kaga masu imani Wa'anda suka yi aiki da wa'ancan ayoyin da muka karanta can a baya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi, ko kai tsaye manzon Allah ya zo ya ce musu kai daga yanzu ba za mu sake fuskantar Baitul Maqdis ba, abinda kawai za su tambayi Annabi, ya Rasulullah, ina za mu fuskanta don mu yi biyayya? Shi yasa aka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da wata ɗabi'a da ake ce ba at-tatbiq. At-tatbiq ai in suka zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ji karantarwa ko umurni ko hani, to kai tsaye in suka tashi suke tabbaka wannan umurnin, saboda tsananin imanin da suka yi da Allah da kuma imanin da suka yi da manzon Allah cewar ba zai dora su akan ba daidai ba. Kuma sun san da la yantiqu anil hawa, baya magana kan son rai. Don haka duk umurnin da ya fito daga wajensa sun san cewar wahayin yuha, wahayi ne da aka yi masa. Don haka kai tsaye suke biyayya, kai tsaye suke da'a su. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, sannan mu tabbatar da wanda shi kuma zai juya akan sawunsa, ma'ana zai bijirewa wannan doka, zai bijire ma wannan umurnin na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ki Allah ce wa in kanat, ko da yake wannan hukuncin ko wannan shari'ar na juyar da kai daga fuskantar Baitul Maqdis zuwa ga fuskantar Ka'aba lakabiratun, ai abu ne mai wahala. Ma'anar lakabira ai shaqqatun, mai wahala ne, illa ala alladhina hada Allah, sai dai akan waɗanda Allah ya shiryas. Saboda su waɗanda Allah ya shiryar sun san cewar ni'imar Allah ce a kansu, don haka za su gode wa Allah kuma su tabbatar da kyautata wanda Allah ya yi musu na hanyar fuskantar da su da ya yi zuwa ga ɗaki wanda yake mafi girma, mafi daraja, shine ɗakin Ka'aba. Ɗaki wanda Allah ya fifita shi akan sauran ɗakuna gabaki ɗaya a doron ƙasa. Shi yasa su kan masu imani allazina hadallah, duk da Allah ya ce wa in kanat lakabiratun, duk da yake wannan hukunci hukunci ne mai tsanani mai wahala, amma su kan muminai shi Allah ya sawwaƙe musu karɓar wannan hukuncin da kuma yin aiki da shi, saɓanin waɗanda ba su ba. A lokacin da saura munafiƙai suka ga tsananin wannan hukunci, su kan muminai shi suka ga abu ne mai sauƙi. Can farko Allah ne ya ce mu yi, kuma yanzu shi ya ce mu daina, to me matsala? Babu matsala, kawai shi biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan shi Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, ai baya yiwuwa ga Allah, bai cancanta ba ga Allah ya tozartar da imaninku. Can farko shi ya umurce ku ya ce ku kalli can, kuka kalla kuka yi imani, to abinda kuka yi a wancan lokacin Allah bai zai tozartar da shi ba, kamar yanda kuma bai zai tozartar da yanzu ma miƙa wuyan da kuka yi da kuma imanin da kuka yi da hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala ba. Domin inna Allah, lalle shi Allah, bin nasi, game da mutane, la ra'ufur rahim, mai tausayi ne kuma mai jin kai ne. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
To, wayannan ayoyin da ka buɗe kunnuwanmu da su alaramma su ne matashinmu na karatun gobe, don ana nuna mana lokaci ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wuraren da muka yi kuskure Allah ya ƙara fahimtar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام.